Nisfu Sha'ban, galibi irin wayannan darare in suka fuskanto mu manya aka dan faɗakar da yan uwa, wanda yake daman wannan sadar da umarnin Allah ne, sadar da umarnin manzo Allah ne. Allah subhanahu wataala yana cewa fa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minun. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam faɗa yana cewa a hadisi ingantacce cewa inna li rabbikum min ayyami dahrikum nafakhatum ala fata'arrabu laha. Allah yana da wasu baye-baye a wasu darare daga cikin darorin ku, to ku faɗaka, ku bijira, ku nemi wannan falalar. To abin da ke gaban mu yau muna 9 ga watan Sha'ban. Na mata tun farkon karatu ban faɗi yau kwanan wata ba. Yau muna 9 ga Sha'ban, hijirar manzala 1446, wanda yake daidai da 8 ga watan Fabrairu ko shekarar miladiya 2025, wanda yake 9 ga Sha'ban ɗin muka tafi ran Alhamis shine zai zama 14 ga watan Sha'ban. Wanda yake ran Alhamis 14 ga watan Sha'ban ɗin nan, wannan daren wani dare ne mai girma, yana da dare, babban dare ne, daren nisfu Sha'ban. Daren nisfu Sha'ban yana cikin darare masu girma wanda Allah yana amsa addu'a a wannan daren, bari ma ba a mai da addu'a duk mai addu'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisin da bai ya fitar cewa darare huɗu Allah baya mai da addu'a da aka yi a cikin su: daren ƙaramin sallah, daren babban sallah, daren nisfu Sha'ban, daren Arfa. Wayannan dararen guda huɗu manzo Allah ya ce Allah baya mai da mai tambaya, duk abin da mutum ya tambaya Allah zai bashi. Sannan kuma hadisi ya inganta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa yana cewa daman duk sanda sulusul akhiri ya zo na dare, kashi ɗaya daga cikin uku na ƙarshe na dare kusa da asuba ɗin nan, Allah lamarinsa rahamarsa tana saukowa. Hadisin yadda zo Allah yana saukowa zuwa saman duniya, Allah ba inda baya nan. Malamai sun fassara wannan saukowar Allah, saukowar tajallinsa na rahama, yana saukowa gaba yana cewa akwai mai neman gafara an gafarta mar, akwai mai neman arziki in azurta shi, akwai mai kaza. To amma manzo Allah ya ce idan daren nisfu Sha'ban ya zo, tun daga faduwar rana wannan lamarin na Allah yake saukowa gaba yi ya dinga faɗan wannan har sai garin ya waye kuma rana ta faɗi, saboda girman wannan daren. Wata ran ina daga girman wannan dare, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai da tuna Aisha tana kwance da Annabi, ran girkinta ne, cikin dare ta tashi bata ga Annabi ba, ta leka sai ta same shi, ta gano shi a masallaci yana sallah yayi sujada. Ta koma ta kwanta ta daɗe tana bacci, ta dada daga ta gan shi a sujada, ta koma ta dada daga ta gan shi a sujada. Ta ce har na zaci kamar an ɗauki ransa ba. Ta ce sai na zo na taɓa ɗan yatsansa babba na ƙaba, sai na ga ya taɓa shi ya motsa shi, sannan na san yana da rai. To sai na ji a cikin sujjada tasa yana addu'a yana cewa a'udhu bi ridaka min sakhadika wa bi uqubatika wa bi afiyatika min uqubatika wa bika minka la uhsi sana'an alayka. Ta je ne wa Allah kirari. Da manzo Allah ya gama sallallahu alaihi wasallam ya zo sai ya ce Aisha, kin zo kira ta nema na ko kin zaci na ɗau girkin ki ne na kai ɗakin wata? Ta ce a'a ya Rasulullahi, ni ba wannan nake zato ba, a'a ni da na ganka a sujada ai na daɗe ina hangen ka kana sujada, na zaci ma Allah ya ɗauran ka, saboda dadewar da kai a sujada baka dadewa irin wannan dadewar da kai. Manzo Allah ya ce baki san wannan wani dare ba ne? Ta ce ban sani ba. Ya ce ai yau daren nisfu Sha'ban ne. Wannan daren Allah yana amsa addu'a, Allah yana karɓar kukan mai kuka, Allah yana amsa wa mai kira, Allah yana azurta mai neman arziki, Allah yana yaye wanda Allah ya jarrabe shi da wani bala'i, Allah yana yaye masa. Manzo Allah ya faɗa yana daga girman wannan daren. Yana da girman daren nan ana yin abubuwa da yawa. Akwai wata addu'a da ake yi a daren nisfu Sha'ban din, shine ran 14, kaga ran Alhamis kenan, tsakanin magariba da isha akwai surar Yasin da ake karanta kafa uku, a karanta kuma wata addu'a. Ina jin an sa ta ma, an taɓa sha sa ta a group ɗin makaranta, an sha kawo takardar ma a rarraba, ana yin wannan, wanda duk wanda Allah ya muwafaka yayi wannan, ya karanta Yasin kafa ɗaya da wannan addu'ar ta farko za ta bashi, Allah zai azurta shi tsawon rai. Ta biyu Allah zai kiyaye shi daga dukkan musibu da suke afkuwa. Ta uku kuma Allah zai azurta shi ya wadatar da shi gabarin mutane. Wannan mutum yayi tsakanin magariba da sha ran 14. To wannan daren da za a wayi gari 15, shi kuma akwai nafila da ake yi wanda manyan bayan Allah tun daga zamanin sahabban manzo Allah suna ambatanta da na salatul khairi, nafila ta alkhairi wacce ake yi raka'a 10, wanda kowace raka'a bayan Fatiha ana karanta suratul Ikhlas kafa 100, qul huwallahu 100 100, ana yin sallama a dukkan raka'a biyu. Idan aka hada raka'a 10 aka hada qul huwallahu nan, an samu qul huwallahu kafa 1000 kenan. Wanda yake wannan nafilar ta zo a hadisai, ta zo manzo Allah ya ce ayi, bari ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda yayi wannan nafilar Allah ya bashi wato muwafaka yayi wannan nafilar, idan yayi ta a daren nisfu Sha'ban, to Allah zai aiko masa da mala'ika 100. Mala'ika 30 za su ringa masa albishi da cewa dan aljanna ne shi. Mala'ika 30 za su amintar da shi daga duk abin da zai sa yi shiga wuta. Mala'ika 30 za su ije masa duk musibin zamani. Mala'ika 10 kuma za su ije masa makircin shaidan. Guda 100 kenan. Duk mutum yi wannan Allah zai bashi wannan. Wannan manzo Allah ya faɗa sallallahu duk da hadisan ina yawan faɗa yan wa irin wannan zama namu, hadisai da za su zo da falala irin wannan zaka ga ba a samun Wata magana akan sanadin hadisin ko akwai wata magana a hadisi na dangane da inganci, to wannan ba zai suka a wannan hadisin ba, ba shi da suka. Saboda me? Saboda malaman hadisi na duniya gaba ɗaya kaɗibatan, wanda ba sun isa a kira su malaman hadisi tun daga zamanin sahabban manzo Allah, tun daga bayan sahabbai, tabi'ai, to malaman hadisi sun haɗu akan cewar duk abin da ya zo hadisi akan falala ne, ya zo hadisin nan akan falala, ko da'ifi ne, za a yi aiki da shi. Hadisin da za a ce ba za a yi aiki da shi ba sai ingantacce, sai abin da ya zo aka ce wajibi ne kowa ya kaza, ko kuma haramun ne kowa ya bar kaza, to wannan sai hadisi ingantacce. Amma hadisi dan ya zo a fada'il amal da ifi ne, wannan bai hana shi a ce za a aiki da shi ba. Saboda haka abin da yasa nake faɗan wannan, saboda muna da wasu firka, wasu mutane da muke zaune tare da su, cewar duk irin wannan abun ba su da abun suka sai irin wannan falala. Da abin da aka ce akwai falala ko za a yi wani abu falala, sun dinga suka kamar su fitar da mutum daga addini ma ga wanda ya ce a yi wayannan abubuwan, wanda ba wani abu aka ce mutum ya yi ba, ba ce aka mutum ya zauna ya ta zage-zage ba. Sallah fa aka ce mutum ya yi, ya ambaci Allah, ya yi sallah, ya yi annabi salati, amma suka jira akan mutum, ko masu shirka ba sa jira akan su kamar irin wayannan. To malaman hadisi duk sun yadda za a yi aiki da hadisi ko ba ifi ne. Kamar yadda je nake faɗa a zawiya, muna magana akan irin wannan su Sha'aban. To shikenan, in ma ba su ce an ce ba haka ba, kowa ai kowa yana da jagoransa. Su riƙe jagororansu da suka ce su ba za a yi wannan ba, ba'ifi ne, ko kuma a ba'ifi ba za a aike da shi ba. Mu kuma muna da jagorori, su ko sun yadda a yi wannan, mu mun riƙe jagororinmu. Kowa ya riƙe shugabansa kawai. In ya zo wannan yau mutum sara'ir, a zo lahira a ga kuma yadda abu yake. Kuma to shine a yi zai ba sai an je lahira za a ga yadda ake yake ba. Wanda yake umma kuma za ka ɗauko a yi zuban ƙurayen a nan ɗin ne, ai su ba su isa ma a dangara. Yanzu menene ne za a damu mutane? Ba dai abin da za a damu mutane a ce ba afahu Albani ba. Wane ne Albani za ka ɗauko ka haɗa shi da manyan malaman nan? Ya isa ka haɗa shi ba da wayannan kwanan? Amma da yake sun fi kowa ciko kowa da yawan magana caca, wani ma sai ya ɗauki Albanin nan kamar duk malaman hadisi ba ka masa. Kwanan ba a daɗe da yin sa a Saudiya ba aka yi shi, agogo yake gyara ma ya zo ya zama da kansa malamin hadisi. Har haka yake, bai gyara agogo yake yi, ya zama mai da kansa malamin hadisi, kuma ya samu kiɗimi. Me ya samu kiɗimi? Saboda ya sha magana ya warware, ya zo ya ce hadisan nan, ya sha littafi ya ce hadisai kaza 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 duk ba ifai ne. In ban da rashin kunya ma, hadisi Buhari da Muslim su ruwaito, kai ka zo ka ce wai ba'ifi ne? Wanda akwai malaman da suka tabbatar duk mutumin da ya kareta hadisin da yake cikin Buhari ya kafirta, saboda ba a samu asahul kutubu fil hadisi ba kamar Buhari, sai Muslim da yake bin sa. Amma sai ga hadisi a Buhari Muslim ce wai Albani ya ce bai inganta ba, ko kuma a sai Albani ya ce ya inganta sannan za a aike da shi. Abin da yasa na fito na wannan magana, ni zan iya faɗa, za magana ce da lokacin da ya kamata a faɗe ta, a daina ruɗuwa da irin wayannan mutanen suna faɗa irin wayannan mutanen. Na taɓa samun Maulana Sharif Ibrahim Sale yana wa'azi akan irin wannan, ya za a yi ba irin wannan mutum ma ya tsaya ya saurari irin wayannan mutanen? Bai kamata ma ya saurari su ba. A ce wayannan manyan bayan Allah su yi magana kan hadisi, wani ya zo kwanan nan. To kamar yadda na faɗa, an sha samun tahayyuri a gare shi. In yi littafi ce hadisan nan kaza kaza, duk hadisi ya jero su ce duk ba su inganta ba. Sai kuma bayan an daɗe sai ya yi littafi kuma hadisan nan da na ce ba su inganta ba, yanzu na gano kuma sun inganta. Kuma sai ya dawo ya ce hadisan da nace sun inganta, na dawo kuma ba su inganta ba. To kaga wasa da addini kenan. Mutum ba mai hankali bai kamata ya kula da wannan ba. Kuma kamar yadda na faɗa, su jagororin su ba su yarda su yi wannan ba, su je kasi. Mu kuma jagororin mu sun yarda mu yi zami. Kuma dogaran mu dama ita falala, kamar yadda manyan malamai suke faɗa, ita dama duk abin da za a ce falala ne sai da imani. Duk ingancin abu ma sai da imani. Duk ingancin abu akwai wanda bai yarda da shi ba. Yanzu akwai wanda ba su yarda annabi zai ceto ba. Shi sa manzo Allah a hadisi ingantacce ya ce shafa'ati haqqun man lam yu'min biha lam yakun min ahliha. Ce ceto na gaskiya ne, amma duk wanda bai yarda da shi ba to baya ciki. Daman sharadin falala ka same ta to ka yarda. To su ba su yadda ba, ana samun wannan, su je kar Allah ya sa su yadda. Mu kuma mun yadda da shi, mu kuma za mu kai a kuma yanzu ma a wannan zamanin da bala'i da musibu suka yawa, kai sai an ce ma ka dan farewa Allah, sai an ce kai ta addu'a. Ai ba ma sai an faɗa ba, an kowa ya san ba abun ma mu kamar nan da yake zaune da mu yake amincin mu yake zaune in ba addu'a ba. To yanzu ma sai an ce ayi ma ayi addu'a ma, ai yanzu ya kamata abin da duk za a yi ma a nan kashi. To saboda irin wannan darare yan uwa, a tsaya a ribanci daren, a tsaya wa Allah. Kuma ga hadisi manzo Allah abin da yake faɗa, duk wanda ya tsaya wa Allah a wannan ranar, Allah ba a mai da addu'a irin wannan. Sannan kuma washe gari a tashi da azumi bayan an yi wannan nafilar ran nisfu daren nisfu Sha'ban ana azumtar wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana azumtar nisfu Sha'ban, sahabbai suna azumta. Kuma ita wannan nafila tana da falala yan uwa da yawa. Hassan al-Basri almajirin Sayyidina Ali ne, tabi'i ne, ba sahabi ba ne, tabi'i ne. Yace sahabban manzo Allah 70 ne suka gaya mun cewar wanda diyo wannan nafilar da ake ta daren nisfu Sha'ban, suka ce wanda diyo wannan nafilar Allah zai dube shi duba 70. Duk duba ɗaya Allah zai, duk kallo, ma'ana Allah zai kalle shi so 70. Duk kallo ɗaya kuma Allah zai biya mar buƙata 70. Ƙaramar buƙata da Allah zai ba shine ya mar gafara. Wannan Hassan al-Basri ne ya faɗa, ya ce sahabban Annabi ne suka gaya masa. Sahabi ko ba zai faɗi abu kai tsayen ba daga Annabi ya ji ba. Duk da ba a ce a ruwaito Annabi ne ya faɗa ba, a sahabbai ba zai, sahabi ba zai faɗa haka Annabi ne ya gaya masa ba. To mu in ma sahabin ne ya faɗa ba Annabi, mun yadda. In ma Hassan al-Basri ne ba ma sahabban ba, mun yadda. Ya isa ya faɗa addini mu ɗauka, mu mun yadda za mu yi wannan. Saboda haka yan uwa, daina waiwaya na wasu masu ƙaryata irin wayannan abubuwan. Komai daman shi imani yake buƙata. In mutum ya imani to sai ya tadda abin, dukkan abu duk girmansa kuma wanda bai imani da shi ba, ba zai samu ba. In dai mutum yana da kokonto akan abu, to daman ba zai samu wannan abun ba. Allah ya kare mu, Allah ya kiyaye mu irin wayannan darare, Allah ya ba mu tsayawa, kuma Allah ya amsa mana abin da muka tsaya akai, alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Amin. Allah ya riko da hannayen mu. Alfarman manzo Allah. Fatiha da salatul Fati. Bismillahir rahmanir rahim. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق الهدي وعلى آله حق قدره من العظيم. آمين. شريف. بسم الله. آمين آمين آمين. الحمد لله رب العالمين.